Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 46.
Saukar duka ta ko'ina a sassan jikinta su suka sa ta yi shiru, ba don ta gama zazzage maganganun da suke dankara a cikinta ba. Kamar dutse, haka ta zauna ƙiƙam, kamar dai ba jikinta ake duka ba, ko kuma ba ta jin zafin dukan da ke sauka a jikinta. Amma kuma babu ko ɗaya a cikin abubuwa uku. Tana jin shiga dukan a jikinta fiye da yadda ake tsammani. Kawai dai ta yi shiru ne tana karɓar dukan, domin a ganin ta cancanci fiye da wannan hukuncin ma. Kuma wani abin ikon Allah shine, da yake ƙofar ɗakin a rufe take, kuma Momi Ziyada tana dukan idanunta ne kaɗai ke tsiyayar hawaye, zuciyarta na ta farfasa. Ba wasu maganganu ko faɗa take yi ba. Babu wacce ta yi yunƙurin kawo Nawara ɗauki daga waje, sai da ta yi wa Nawara lilis, ta gaji don kanta, sannan ta yarda wayoyin caja biyu da ta bincike su a jikin bango, ta zube a ƙasa ta fashe daga ƙarfan kuka.
Na tuba Momi, ki yi haƙuri, don girman Allah ki yafe min. Na ɗaukar wa Allah alƙawarin ba zan sake aikatawa ba, ko da kuwa zan shiga yanayin da idan ban aikata ba zan rasa rayuwata. Abba Yusuf ya ce nan da wata 3 zai ɗaura min aure da duk mijin da ya ga dama. Yanzu haka zaman istibra'i nake.
Da saurin gaske Momi Ziyada ta rintsa idanunta da ƙarfi, tana jin saukar kalmar ƙarshe na kalaman Nawara kamar zubar ruwan dalma a zuciyarta. Barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Abin da kai shi za a yi maka. Sai wata ƙara gasgata waɗannan maganganu guda biyu. Kuka ta yi mai isarta ba tare da ta iya sake kallon Nawara ba, ko kuma ta amsa ɗaya daga cikin kalaman neman yafiya da jaddada tuba da ‘yarta ta take yi, ta miƙe tsam. Mayafi da jakarta da suke aje a gefe ɗaya ta ɗauka ta rataya, ta yafa mayafin ta fice daga ɗakin.
Umma Nawara, ina za ki haka? Yanzu na tura Manira da direba sun je kai wa abansa abinci asibiti.
Anta Zainab, ba nisa zan yi ba, saƙo zan amso a nan waje. Ta amsa ma Anta Zainab da dasasshiyar murya, sannan ta ƙara sauri a hanzarce ta fice daga falon, don ma kar ta ƙara yunƙurin tsaida da ita. Zuciyarta ce take zafi sosai kamar za ta babbake. Irin bala'in zafin da tunda uwarta ta haife ta a duniya ba ta taɓa jin irinsa ba. Ba zuciyarta kaɗai ba, hatta jikinta ya ɗau wani irin zafi ne kamar ta yaye kayan jikinta ta watsar. Gidan kuwa kamar tana cikin ɗakin gasa biredi haka take ji a jikinta. Idan ba fitar ta yi ba, ta zauna ta ci gaba da kallon Nawara. Ko shakka babu za ta iya tsine mata albarka akan abin da san ba laifinta ba ne. Idan da laifinta a ciki ma, bai fi kaso 30 cikin 100 ba. Sakayya ce da aka yaɗa shara a baya, ko an ki ko an so, dole za a tsince ta a gaba.
Kamis, ka cuci rayuwata. Allah ya isa tsakanina da kai.
Ta yi magana a fili cikin kuka. Ɓacin rai da baƙin cikin irin mummunan gadon da Nawara ta yi na halin Kamis ya sa hankalin Ziyada gushewa, ta yi ta ja mishi tsinuwa da munanan alkaba'irai iri-iri. Inda Allah ya taimake ta shine, tana fita daga gidan bata daɗe tana tafiya ba, ta sami mai adaidaita sahu. Da babu shakka kallon taɓaɓɓiya a cikin sababbin kaya za a riƙa mata. Da kyar ta iya ɗaga mai keke napep ɗin hannu ba tare da ta faɗa mishi inda za ta je ko kuma su yi ciniki ba, ta faɗa ciki.
Mu je, mu je kawai malam.
Ta iya faɗa mishi da kyar, muryarta na fita a shaƙe sosai, kamar wacce ake riƙe wa maƙogwaro. Cikin keke napep ɗin sai ya zame mata kamar wata mafaka ko kuma lungu da aka umarce ta ta laɓe ta sha kukanta. Kuka ta mai isarta, zuciyarta cunkushe da tsanar Kamis da duk wani abu da ya danganci Kamis ɗin. Duk da ita da kanta ta san waɗannan ƙaddarorin abubuwa ne da ita da bakinta ta sha faɗin zai biyo layin 'ya'yanta saboda munanan halayen ubansu. Ta ja ma Kamis Allah isa ya fi baki 20. A yadda take jin matsanancin tsanarsa a zuciyarta, tana ga ko da za ta gan shi cikin azaba fiye da wanda yake ciki yanzu haka a asibiti, ba za ta taɓa yafe mishi ba. Hajiya, har yanzu baki faɗi inda zan kai ki ba. Mai keken ya katse mata hanzari bayan ya ji kukan nata ya ƙi ƙarewa. Ta buɗe baki za ta amsa mishi, wayarta da ke cikin jaka ta fara ringin. A kasalance ta janyo waya daga cikin jakar. Abba Yusuf ne ke kiranta. Ƙaramin tsaki ta ja tana jin wani masifaffen haushinsa saboda kusancinsa da Kamis ɗin. Ba tare da ta ɓata lokaci ba ta katse kiran tana faɗa mai napep da inda zai kai ta. Ta ɗaga wayar da nufin ta mai da ita cikin jaka, wani kiran ya sake shigowa. Ba ta ɓata lokaci ba ta katse. A jajjere sau huɗu yana kiranta tana katsewa, sannan ya haƙura. A karo na biyu ta sake jan tsaki, ta buɗe jakar za ta saka wayar a ciki, wani kiran ya sake shigowa. Amma saɓanin Abba Yusuf, babban yaya ke kiranta. Kamar ba za ta ɗauka ba, saboda ta san shi da damuwa da halin da duk wani makusancinsa ke ciki. Jin muryarta a dashe zai sake tabbatar masa da bayan rabuwarsu ma kukan ta ci gaba da yi. Duk da yadda ta jaddada mata kalaman ban haƙuri da rarrashi kafin su rabu. Har ta saka waya a jaka, sai kuma wata zuciya ta bata shawarar ta ɗaga. Ƙila wani babban uzurin ne ya sa shi kiranta a wannan lokacin da a tunaninsa tana tare da 'ya'yanta. "Ziyada, kina ina ne?" Tambayar da ya fara jefa mata kenan ba tare da ya amsa sallama ta ba.
"Gani a cikin Napep, zan zo nan gidanka." "Oke, yi maza ki wa mai keke Napep ɗin umarnin ya juya da ke zuwa asibitin da daɗin suna da ke kwance. Ni ma ga nan tahowa yanzu nan, mu haɗu a can ɗin."
Bai ba ta damar cewa komai ba, ƙit ya katse wayar. Haka nan ba don zuciyarta na son sake tozali da Kamis ko wani da ya danganci ahalinsa a wannan lokacin ba, ta faɗa mai keke Napep ɗin asibitin da zai kai ta. Dan dai kawai babban yaya ne, tsakaninta da shi kuma babu musu ko jayayya, ko da kuwa zuciyarta bata so aikata abin da ya umarce ta ba. Kasancewa sun fara nisa a tafiya zuwa gidan babban yaya, ko kafin su isa asibitin sun sake ɓata wasu lokuta masu ɗan dama. Wani abin da ya sa ƙirjinta bugawa shine ganin babban yaya tsaye a bakin ƙofar asibitin yana jiran ƙarasowarta. Shi ne ma ya sallami mai Napep ɗin.
"Yaya, lafiya? Me yake faruwa ne?"
Ta jera mishi tambayoyin idanunta warwaje, tana jin yadda ƙirjinta yake ci gaba da bugawa akai-akai. Bai amsa mata ba, a madadin yayi magana, sai ma tsintsiyar hannunta kawai da ya riƙe da sauri suka nufi cikin asibitin. Fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Wani abu da ya sa ƙirjinta tsananta bugawa shine ganin Nawara da ta baro a gida rakuɓa a ƙofar ɗakin da Kamis yake kwance tana rusa kuka kamar ranta zai fita. Kallo ɗaya ta yi wa yarinya suka faɗa cikin ɗakin da sauri, saboda wani irin nishi da gurnani mai ƙarfi da suke jiwa daga cikin ɗakin kamar na mai naƙuda. Ko da suka shiga cikin ɗakin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin mummunan yanayi ne suka tarar da Kamis a ciki, yanayi mafi tsananin muni fiye da ganin da ta yi mishi ɗazu. Fuskarsa, sassan jikinsa gaba ɗaya sun yi baƙi sosai kamar wanda ya gobara, kuma wannan gurnani da nishi mai ƙaran da suke jiwa tun daga waje ba kowa yake yi ba face shi. Yaya Yusuf, kawunan Kamis guda biyu da ƙanwar mahaifiyarsu suna tsaye a gefen gadon suna kuka suna bashi kalmar shahada, amma sam Allah bai bashi ikon amsawa ba. Manira na zaune a gefen kanshi ba tare da wani ƙyanƙyami ko tsoro ba, hannunta guda ɗaya riƙe cikin nashi, idanunta na tsiyaye da zafafan hawaye. Sannan a hankali take rera mishi karatun Suratul Yasin cikin zazzaƙan muryarta wadda ke fita da sautin kuka. Har kusa da gadon babban yaya ƙarasa da Ziyada, sannan ya saki hannunta. A tsorace kuma cike da firgici ta fashe da ƙaƙƙarfan kuka, sannan ta juya da sauri za ta fice daga ɗakin. Da saurin gaske Inna Rabi ta danƙo hannunta. Cikin kuka da murya da ke bayyana tashin hankali ƙarara, ta fara magana tana faɗin, "Ziyada,
ki yi haƙuri don girman Allah. A yanzu kin ga halin da uban ‘ya'yanki yake ciki. Babu abin da yake nema sai gafara da yafiyarki da duk waɗanda ya zalunta. Ko zai samu sassaucin wannan azaba da uƙubar da yake ciki. Ba gobara yayi ba, yadda kika gan shi haka, mu ma a haka muka shigo muka tarar da shi a babbake. Dan uwansa yana zaune akan dadduma yana bacci, shi ma bai san yadda al'amarin ya afku ba. Wata ƙudura da irada ta Ubangiji kawai ce, ita ce ta sauka a kansa. A ɗazu sanda muka shigo, mun tarar yana iya magana. Cikin ihu yake kiran sunanki, mahaifiyarsa, da sunayen mata mabambanta yana roƙon ku yafe mishi. Daga bisani kuma bakin ya ɗauke ɗif, sai nishi da gurnanin azaba da uƙuba. Wannan shine dalilin da yasa Yusuf ya kira ku. Ku ahalin shi ne, ku ne na kusa don ku yafe mishi. Kin gani dai, a yanzu babu abin da yake buƙata sama da yafiyarki. Ko Allah zai sa ya iya karɓar kalmar shahada da muke ta biya mishi tun ɗazu, amma ya kasa buɗe baki ya amsa. Don Allah ki yafe mishi, ko don darajar 'ya'yan da ke tsakaninku, Ziyada.
Duk wannan dogon jawabin da Inna Rabi ta yi wa Ziyada ta kasa magana, kuma ta kasa furta kalmar yafiya ga Kamis wadda yake buƙata daga gare ta. A maimakon hakan ma, dukewa ta yi a ƙasa ta ƙara fashewa da wani mahaukacin kuka. Wani abu da halin zuciya da a koyaushe tafi umarni da mummunan aiki, sai a lokacin take tunasar da Ziyada irin cutarwa da zaluncin da Kamis ya mata a zamantakewa aurensu. A cikin takaitattun lokutan, har zuwa kan ƙaddarar fyaɗe da ta afka Munira sanadiyar sakacinsa da kuma mummunan gadon da Nawara ta yi na irin halayensa. Hankali tashi babban yayi ƙarasa kusa da Ziyada, zuciyarsa cike da matsanancin tausayin Kamis. Ya ga jinya ta ajali iri-iri a gaban shi, amma bai taɓa ganin irin ta Kamis ba. A ce mutum ba gobara ya ba, ba komai ba, lokaci ɗaya fuskarsa da fata jikinsa duk gaba ɗaya su sauya su yi baƙin ƙirin kamar wanda ya gobara. Lalle mai rai ya shiga uku. Idan bawa bai ji tsoron Allah a duniya ya aikata aiki na ƙwarai ba, To tabbas da Allah zai tashi da ƙasa cikin ƙanƙanin lokaci zai gane kuskurensa. Dubi Kamis dai, a lokaci ɗaya an sauya halittarsa kamar ba shine ingarman lafiyayyen matashi mai ji da gayu da ƙuruciya ba. Babu abin da yake tuna sai sanda suka zo karɓar takardar sakin Ziyada. Irin fitsara da rainin da Kamis ɗin ya yi ta zuba musu. Yana jaddada duk duniya babu uban da ya isa ya sakar masa mata. Wai yau shine a haka, kwance cikin wani irin yanayi da munin halitta, abin tsoro ga al'umma. Su kansu in banda ya zama dole su tsaya a gurinsa, ai da babu abin da zai tsaye da su a cikin ɗakin. A tausashe ya fara magana da Ziyada. Ki yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Ki yafe mishi don girman Allah, don daraja fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Cikin kuka ta katse shi da rawar murya tana faɗin, "Yaya, Kamis ya cutar da ni da ‘'ya'yana. Ko ka san Nawara ta yi gadon mummunan hali irin nashi?"
Ai dan Allah na ce ki yafe mishi. Ya katse ta tun kafin ta ƙarasa magana da take. Ba dan halin shi ba za ki yafe mishi, Ziyada. Ya sake faɗa mata a tausashe. Ki yafe mishi, ko ke ma kya rabauta da gwaggwaɓar ladan da Allah ya tanadi ga masu yafiya a lokacin da suke da ikon ɗaukar fansa akan zaluncin da aka musu.
Na yafe mishi, yaya.
Ta faɗi da sauri, har lokacin hawayen da take basu tsaya da sauka ba.
Na yafe mishi ba dan halin shi ba, kamar yadda ka ce. Na yafe mishi ne kawai don Allah da darajar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kamis, Allah ya baka lafiya.
Tana gama faɗin hakan ta fice daga ɗakin da sauri, idanunta na tsiyaye da hawaye masu azabar zafi da ƙuna. Duk da yadda ta shiga cikin matsanancin firgici da tsoron ganin yanayin da ya koma a lokaci kaɗan, zuciyarta ta yi bala'in ƙeƙashewa da take jin inda za ta gan shi a cikin halin da ya fi wannan, ba za ta iya yafe mishi ba. Babu irin tunanin da take sai yadda Kamis ɗin ya yi ta walagigi da rayuwarta kamar ƙwallon wasa a hannun ƙaramin yaro. Banda tsarewa da kiyayewa ta Ubangiji, ai da yanzu tana gidan mahaukata a ɗaure, duk da bata yi babbar hauka ba. Ta yi ƙaramar hauka da sai da ta kwashe shekaru 2 cif tana karɓar magani a asibitin mahaukata da ke Barnawa, Kaduna. Da taimakon ƙarfafan magunguna da irin gwanayen matan da suka dinga tafi da ita da shawarwari suna nunar mata abin da ya faru da ita ba shine ƙarshen rayuwarta ba, haɗi da addu'ar iyaye, ‘yan uwa, malama mabambanta. Allah ya sa ta yakice komai daga ranta, ta fara sabuwar rayuwa. Kuma cikin hukuncin Allah, sai ya haɗa ta da nagartaccen malamin da ya ci gaba da jan jagorar rayuwarta a ɓangaren karatunta har zuwa lokacin da sannu a hankali ya yi ta tafiya da ita cikin hikima da ƙwarewa har zuwa yanzu da ya zamo bango abin jinginarta, masoyinta, mijinta, uban 'ya'ya biyu da Allah ya bata. Ta yi gabas, ya sha gabanta, ta juya yamma, ya sake shan gabanta. Za ta juya kudu, ya saurin riƙo ta da sauri ya haɗa ta da ƙirjinsa yana riƙunƙume ta da ƙarfi. Ya buɗe baki zai yi magana kamar ta sani, ta yi saurin katse shi da cewa, "Umarni kake bani, malamina?" "Ba umarni ba ne, ɗalibata," ya faɗi da muryarsa a sanye. "Shawara ce nake baki da kuma kwaɗayin da nake miki na samun lada da ke cikin yafiya ga duk wanda aka zalunta."
Idan ban yafe masa ba, zunubi za a rubuta min?
Ta katse shi tun ma kafin ya rufe bakinsa. Zuwa yanzu ya kasa magana, sai kai ya girgiza mata alamar a'a. A hankali ta cire kanta daga ƙirjinsa. Ta riƙe hannayensa biyu ta ja shi suka zauna akan kujera mazaunin mutum uku da yake cikin ƙayataccen ofis ɗin.
Tsakanina da Allah, ko da na furta na yafe mishi abu ne da ko kusa da maƙogwaro na bai kai ba, balle ya ƙarasa cikin zuciyata. A ranar da aka kawo shi, na da na zuciyata ne na bashi dukkanin kulawa saboda kai da kuma girman Allah da ka haɗa ni da shi. Amma kalmar yafiya tsakanina da Kamis abu ne da ba zai taɓa gifta ba har gaban abada. Duk da na san nima mai laifi ce, amma Kamis ya min zaluncin da ba zan taɓa iya yafe mishi ba. Na fi so ni da shi mu haɗu a gaban Allah, a yi mana hisabi. Ka yi haƙuri, malamina.
Daga haka bata ƙara cewa komai ba, ta miƙe tsam, ta shiga ban ɗaki, don ma kar ya ƙara tsare ta da wasu maganganun da ko kaɗan bata ji aranta za su yi tasiri a gare ta ba.
Kamis, ai ni da kai sai a lahira. Ma haɗu a can, a yi duk wacce za a yi a gaban maƙaginmu da ya haramta zalunci a tsakanin bayinsa.
Ta faɗa a zuciyarta sannan ta shige ban ɗaki. Ashe da gaske ne da malamai suke cewa idan bawa ya zo gangaren mutuwa, do irin munanan abubuwan da ya aikata a cikin rayuwarsa, haka zai ta ganin komai suna gifta a cikin idanunsa kamar an kunna faifan bidiyo. Kamis bai yarda da haka ba, sai yanzu da shi kansa ya tabbatar lokacinsa ya zo ƙarshe a duniya. Lokacin da ya ta shan alwashin tun kafin ya zo, zai tuba ya daina aikata duk munanan ayyukan da yake ta aikatawa. Lokacin da ko a mugun mafarki bai taɓa hangen zuwansa a yanzu ba. A wannan ɗan ƙurarren lokacin da suka rage mishi. Ashe haka rayuwa take?
Bawa yana tsaka da jin daɗin rayuwarsa, idan ajali ya kusanto duniya za ta juya mishi kamar juyin waina a tanda? Da fara kamar a cikin mafarki al'amarin ya fara zuwar mishi. Ko da ya buɗe idanunsa a firgice, ummansa ya gani da Rufai da tsaye a kansa, sanye da fararen kaya. Fuskokinsa sun yi jawur. A hannayensa riƙe da wani irin masaki da bai san ko menene a ciki ba. A tsorace ya buɗe baki zai yi wa yaya da ke bacci akan da duma magana. Kawai sai suka kwara mishi abin da ke cikin masakin hannayensu. Sai a lokacin kuma ya ga ashe wuta ce a cikin masakin suka kwara mishi a jikinsa. Kafin ƙifta da bismillah kuma sai suka ɓace ɓat. A karo na biyu kuma ya buɗe baki zai kwara ihu saboda wani azabar raɗaɗi da zafi da ya game jikinsa lokaci guda, amma sai ya ji muryarsa ba ta fita sam. Gashi dai ihu yake, amma shi kaɗai yake jin kayansa. Haka yayi ta juyi yana birgima a kan gadon, wuta tana cin jikinsa kaɗai ba tare da ta kama gadon ko kayan jikinsa ba, har sai da ya ƙone gaba ɗaya jikinsa, sannan wutar ta mutu murus. Sai matsananciyar azabar da jikinsa ya ɗauka, kamar wanda aka sheƙa ruwan dalma. A lokacin ne kuma muryarsa ta fara fita, yana ihun kuka ƙasa-ƙasa, sai ga shigowar kawunansa da Inna Rabi suka tarar da shi a wannan mummunan hali. Kalmar yafiya ga ruhin da ya kasance azzalumi ko ɗan yaya ne, idan aka sami yafiyar gun ɗaya daga cikin waɗanda aka zalunta kuma aka yi yafiya da zuciya ɗaya, to tabbas za a samu ɗan sassauci ƙunci da azabar da ake ciki. Kamar haka ne yafiyar Ziyada ta kasance ga Kamis, ya ɗan samu sauƙin azabar da yake ji a jikinsa, ihu da gurnanin da yake ya daina. Amma fa duk da ‘'yan uwa da ‘ya'yansa suka so ya karɓi kalmar shahada da suke biya masa, Allah bai bashi iko ba. A haka dai ta gurmusu su yana juyi da furta wasu irin sambatu waɗanda san ba a gane abin da yake cewa saboda harshen shi da ya karye. Ga tsananin azaba da raɗaɗin fitar rai wanda ko ga ruhi da ya kasance salihi, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa mutuwa tana da magagi. Tun da babban yaya ga yanayin jikin Kamis, ya fice daga ɗakin yana matsar ƙwalla ba tare da ya iya musu sallama ba. Gaba ɗaya tsoro da firgicin rayuwa ya gama cika sa. A fili yake da Allah ya sa mu cika da imani. Gaba ɗaya ‘yan uwan Kamis kuka suke kamar ransu zai fita. Hatta Nawara da take waje ta shiga cikin ɗakin saboda irin sautin kuka da salatin da sallallaman da ta je yana tashi a cikin ɗakin. Manira kotun tana iya karatu kasawa tai, a ƙarshe ta fice tana rangaji, ta kira likitoci, amma ko da suka zo sun kasa masa komai. Su da kansu sun tabbatar lallai Kamis ya zo gangara. Ficewa suka yi a ɗakin da cewa za su ɗauko wata allura da za su yi masa, amma ba su sake komawa ɗakin ba. Yaya Yusuf ya ci gaba da nanata a Kamis kalmar shahada, ‘yan uwa da ‘ya'ya na taya shi, amma sam Kamis ya kasa karɓa. Har zuwa lokacin da suna ji suna gani ba tare da sun iya yin komai ba, mala'ika mutuwa ya zare ransa daga gangar jikinsa. Duniya zancen banza. Kai, ke, bawa mai rayuwa, ka roƙi Allah ya fiyar zunubanka tun kafin lokaci ya ƙure mana. Allah dai ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Momsi ko? Ni na kashe ta da hannuna. Wuƙa na ɗauka na caka mata a ƙahon zuciyarta. Ƙarshen da ya dace da maci amana kenan. Shi kansa iki in ban da 'yan sanda sun zo kafin in gama ɓalle ƙofar banɗakin nan, na rantse da Allah da babu abin da zai hana in farke cikinsa. Saboda Allah duk irin halaccin da na yi masa, irin mummunan sa kai ya cin amana da zai min kenan. Da ta zo na a maganganunta sai ta fashe daga ƙarfin kuka mai cin rai. Maganganun da Amina take yi tana ƙara nanata kenan duk inda aka shiga da ita, kamar dai wadda notukan kanta suka fara kwancewa. Ko da lauyan da yayyinta suka ɗaukar mata ya nemi fakewa da maganar tana da taɓin ƙwaƙwalwa, ya kuma fara da neman alfarma a ba su damar kai ta asibiti don bincike, likitoci su tabbatar da maganarsa. Wani ikon Allah da yadda likitoci suka kai ga binciken ƙwaƙwaf akan ƙwaƙwalwarta, lafiya ƙalau take, da alamun dai haƙƙin rai ne ke bibiyarta. Ƙwaƙwalwarta lafiya lau kuma bata daina sambatu ba, tana faɗin abin da ta aikata, haɗi da tona asirin irin yawon ta zubar ɗin da take ta yi. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa shari'a. Duk tambayoyin da lauyan gwamnati ya mata akan alaƙarta da Mamsi da Ikhlas, zalla gaskiya magana take faɗa babu ɓoye-ɓoye. Iyaye da ‘yan uwanta maza sun yi kuka kamar ba gobe. Doye da suka so su yi amfani da manyan lauyoyi wajen kuɓutar da ita, abin ya gagara. A dole suna ji suna gani za su bar shari'a ta yi aiki da gaskiya, wanda ko sun ƙi ko sun so, sun san abin da zai biyo baya ba zai taɓa yi wa zukatansu daɗi ba. Haka ce da na sani ƙeya. Sai a lokacin iyayenta suke matuƙar da na sanin yadda suka yi wa sarere da tarbiyyarta. Ba ma ita kaɗai ba, har da sauran 'yan uwanta maza. Waɗanda tsarewa da kiyaye Ubangiji ce kaɗai ta sa tarbiyyar tasu ta saisaitu, ba don dagewa ko tsayuwar iyaye a kansu ba. Gashi yanzu ido rufe suke so su gyara akan kurakuransu, Amma lokaci ya ƙure musu. Lokacin da tun da ya tafi ya tafi kenan, ba su da halin su dawo da hannun agogo baya. Allah dai ya tsare mu daga aikin da na sani.
Wai Allah, amin, amin ya rabi. Lokaci ya ƙure wa mutum irin yadda yawa Kamis, ai ya gama yawo ya lalace. Kun ga tasirin Allah ya isa ko? Kun ga yadda Allah ya isa take kai ƙarshen rayuwar mutum ba? Kai, to Allah kar ya kama mu da haƙƙin wani a kanmu. Allah ya tsare mu da shiga haƙƙin bayansa. Allah ya shirya da mu, Allah ya gyara zukatanmu. Allah ya sa mu gane gaskiya kuma mu tafi akan turbar gaskiya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.